Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Alhamdulillah dai har yanzu dai ƙasar ta Nijar tana ci gaba da samun gudummawa daga wasu ƙasashe. Halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar Rasha, Turkiyya da kuma China, musamman ma dai ƙasar China, yadda ta riga ta miƙa wuya da kuma amincewanta da ci gaba da ayyukan raya ƙasa da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar China. Haka kuma dai zalika masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma suke ta yi wa Muhammadu Yusuf suka jim kaɗan dai bayan da ya fito ya bayyana akan cewa ya koma yana goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai su ma dai kara kansu magoya bayan Abdurrahman Tchiani sun fara nuna akan cewa bai ma kamata sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum su amince da Muhammadu Yusuf ba. Shin masu sauraro, kuna ganin ya dace sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum su amince da Muhammadu Yusufu? Duk da dai wasu suna bayyana kan cewa koran ƙasar ta Faransa ce. Haka kuma zalika dai za ku je yadda ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana kan cewa an ɗaga zaɓukan da za a gudanar a ƙasar. Sannan dai kuma kazalika za dai ku da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum suka nuna kan cewa ba su amince da taron da 'yan jam'iyyar PNDS tarayya magoya baya za su yi a Tawa ba. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyoyin fararen hula a Nijar na ci gaba da yi wa gwamnatin sojan Nijar hannunka mai sanda game da Muhammadu Yusufu. To koya kuke kallon wannan kiranye-kiranye na ƙungiyoyin, ko me yasa suke wannan gargaɗi? Da inda gwamnatin sojan Nijar ta ce bata amince da taron da tubabbun 'yan jam'iyyar PNDS tarayya za su yi ba a jihar Tawa da ke can birnin ta da ke can a ƙasar ta Nijar. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tunda Muhammadu Yusuf ya riga da ya bayyana akan cewa ya raba gare da Bazoum, kuma kazalika yana goyon bayan Janar Abdurrahman Tchiani, kamata ya sojojin su karɓe shi, domin tunda ya riga da ya san ƙasar ta Nijar gaba da baya, kuma kazalika tsohon shugaba ne. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa bai fa kamata sojoji su aminta da Muhammadu Yusufu ba, domin tabbas akwai ta kullalliya, saboda suna ganin cewa ai Muhammadu Yusufu shi ma koran karan ƙasar ta Faransa ne, wataƙila da wata kullalliya ya zo. Shi sa dai masu sauraro dai muke so da ku bayyana mana irin naku a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna ganin ya dace da Abdurrahman Tchiani su amince da Muhammadu Yusufu, ko kuma a'a kuna ganin bai kamata su haɗa tafiya da Muhammadu Yusufu ba? Har yanzu dai ƙasar Faransa, duk da jakadanta Sylvain Itté ya fice daga ƙasar ta Nijar, kuma kazalika ya bayyana akan cewa sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum wannan farashin hankali ne. Faransa ta miƙa wuya bayan ta amince da janye dakarunta sama da 1,500 daga Nijar, inda aka shafe watanni ana jayayyar diflomasiyya tsakanin hukumomin Paris da sojojin da suka yi juyin mulki a watan Yuli. Shugaban Emmanuel Macron ya ce ya ɗauki matakin ne saboda sojoji masu mulki a Nijar ba sa son a yi yaƙi da ta'addanci, kuma suna son su ci gaba da garkuwa da shugaba Muhammadu Bazoum, wanda shine halattaccen shugaban ƙasar ta Nijar. Ana nuna wa Faransa ƙiyayya mai ƙarfi tun bayan cire Bazoum akan karagar mulki. Masu zanga-zanga sun yi zaman dirshan a sansanonin sojojin Faransa da kuma ofishin jakadancin da ke Yamai. A can gida Faransa, Mr. Macron na fuskantar matsin lamba. Majalisar Dokokin ƙasar ta afka muhawara akan ko akwai buƙatar janye dakarun ƙasar daga Sahel tun a shekara ta 2020. Hakan ya zo ne bayan abubuwan da suka faru a Mali da kuma Burkina Faso. Shugabannin da suka yi juyin mulki sun yi amfani da guguwar ƙin jinin Faransa a Nijar wajen ƙara samun wurin zama. A Nijar akwai zargin cewa shugaba Muhammadu Bazoum ɗan koren Faransa ne. Sojoji da suka ƙwace mulki a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani sun soke yarjejeniyoyi biyar da aka kulla can shekarun baya da ƙasar ta Faransa da kuma Nijar. Ƙaruwar ƙin jinin Faransa ta sa ala tilas dakarun Faransa su fice daga Nijar, kamar yadda Bram Posthumus, ƙwararre akan harkokin Sahel, ya bayyana. Ba su da wani zaɓi kuma dole su kare mutuncinsu, babu makawa, amma Faransa ta nuna cewa ita ce ta ga damar janye dakarunta daga ƙasar ta Nijar, ba wai don abubuwan da sojojin Nijar ko kuma al'ummar Nijar suke nuna musu ƙiyayya ba, kamar yadda Posthumus ya bayyana. Mutane da dama a Nijar sun fusata da ayyukan Faransa a ƙasar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Sun ce Sun ce Faransa ta nuna baki biyu game da juyin mulki da aka yi a Gabon da kuma wanda aka yi a Chadi a shekara ta 2021. Rashin fitar da matsaya iri ɗaya shi ne ya ƙara janyo wa Faransa baƙin jini, kamar yadda Abdulaziz Abdullahi Ahmadu, wani malamin addini a Yamai, ya faɗa. Me yasa Emmanuel Macron yake cewa bai yarda da mulkin soji ba bayan ya amince da sojoji a Gabon da Chadi? Abin da ya bamu haushi kenan. Faransa ta rena mana wayo, kamar yadda Abdulaziz Ahmadu ya bayyana akan cewa tabbas Faransa ta rena musu wayo, me yasa ta amince da Gabon da kuma Chadi, amma me yasa su ba za ta amince da su ba? Dakarun Faransa sun je Nijar ne domin yaƙi da masu kirarin jihadi a ƙasashen Sahel, amma duk da maƙudan kuɗaɗen da ta kashe da kuma aika sojoji masu yawa, Faransa ta gaza wajen hana masu kirarin jihadi ƙwace yankuna. Duk da yake dakarun Faransa ba su iya hana hararen mayaƙa masu kirarin jihadi ba, amma dai an samu sauƙi, in ji Bram Posthumus. A bara an samu raguwar mace-mace sakamakon ayyukan ta'addanci a Nijar da kashi 79 cikin 100, wadda yake babu tabbas idan kasancewar sojojin Faransa ya taimaka wajen samun ragowar. Amma dai masu sharhi sun ce rashin mulkin siyasa ka iya mayar da hannun agogo baya. A Mali da Burkina Faso, sojoji da ke mulki na ƙoƙarin tabbatar da ikonsu, amma dai ana samun ƙaruwar harare da ta'addanci. Akwai fargabar cewa Nijar ma abin zai iya muni. An samu karuwar harare a Nijar tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki, musamman a yankin Tillaberi da ke kusa da kan iyaka da Burkina Faso. Ficewar dakarun Faransa zai iya kawo giɓin da masu tada ƙayar baya za su iya ƙoƙarin cikewa, in ji Mr. Posthumus. Abin da kuke gani a Mali shine zai faru a Nijar, saboda dakarun ba su da ƙarfin kare ɗaukacin ƙasar. Rashin ƙarfin kare yankunansu ka iya shafar ayyukan haƙo ma'adanai. A cikin shekara 10, ƙasar Kazakhstan ce kawai ta fi Nijar shigar da uranium zuwa Faransa, ma'adanan da Faransa ke amfani da shi wajen samar da lantarki kaso 70 cikin 100 a ƙasar ta, kuma akwai fargaba za a iya katse aikin fitar da uranium ɗin. Kamfanin Orano, wanda a baya ake kiransa da Areva, ya ce zai ci gaba da ayyukansa a garin Arlit da ke arewa maso yammacin Nijar duk da irin yanayin da ake ciki a ƙasar. Wataƙila sojojin da ke mulki za su sake ƙulla yarjejeniya game da haƙo ma'adanan uranium, in ji Mr. Posthumus, kuma bisa dukkan alamu 'yan siyasa ne za su ci riba, ba talakawan ƙasar ba. Duk da arzikin man fetur da kuma ma'adanan uranium da Nijar ke da su, amma dai kashi 40 cikin 100 na al'ummarta miliyan 25 na rayuwa cikin matsanancin talauci. Ba kamar ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda suka buƙaci ɗaukacin dakarun ƙasashen waje su fice daga ƙasarsu ba, ita kuwa Nijar ba ta nemi dakarun Amurka 100 su bar ƙasar tata ba. Hakan zai baiwa Nijar ɗin damar ƙulla alaƙa da Rasha kamar yadda Mali da Burkina Faso suka yi. Masu sharhi sun ce rage ƙarfin faɗa a ji na Faransa a Nijar ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman a siyasar ƙasar. A cikin shekaru masu zuwa, shugabannin soji a waɗanda ƙasashe suka iya kifar da gwamnatocin, wanda za su iya kafa hujja da cewa suna ƙoƙarin rage tasirin Rasha ne a harkokin ƙasashensu. Tabbas dai ƙasar ta Faransa har yanzu tana kulle da sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, kuma kazalika ƙasar ta Faransa ne ta bayyana akan cewa ba wai sojojin Nijar sun fi ƙarfin ta ba ne sa ta janye, sun ce cewa kawai su ne dai suka ga ya dace su janye. Sai dai kuma al'umma da dama suna ganin cewa kawai ƙarya ne, Faransa ta ga an fi ƙarfin ta ne sakamakon ita karakata ƙungiyar ECOWAS da Yahu ɗin ma ta yi sanyi. Dama da ita ƙasar Faransa ta dogara domin cin galaba akan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sakamakon dai ƙungiyar ECOWAS su ma dai a bisa alamu dai abun ya fi ƙarfin su, suka ɗaga abin sai tsawon watanni 9 masu zuwa kafin nan za su nuna amfani da ƙarfin soji. Da dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce cewa har yanzu tana nan akan bakanta a gurin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki a ƙasar ta Nijar. Dubbannin al'umma dai a ƙasar ta Nijar har yanzu dai suna cewa sai fa Tchiani, yayin da su karan kansu dai magoya bayan Bazoum fa suka fara lura akan cewa ba fa lalle ba ne Bazoum ya da karagar mulki. Da ƙarshe ma dai wasu majiya sun fara bayyana kan cewa magoya bayan Bazoum sun fara aikewa da Bazoum saƙon jaje da kuma alhini kan yayi haƙuri domin ƙasar fa a bisa alamu ta riga ta kubce kenan daga hannunsa. Shin masu sauraro, kai ko ke kuna bayan Bazoum ne ko kuma a'a kuna goyon bayan Janar Abdurrahman Tchiani?